والسلام على أشرف آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan uku miladiya ta 2026. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma har ila yau dai muna cikin tafsirin Suratul Nur, wanda a yau insha Allah za mu karkare tafsirin ayata 29, shiga ayata 20 30 da kuma 31 insha Allah. A kafin mu shiga karatu, wani ya rubuto yake tambaya game da karatun da ya gabata wanda muka yi akan yafiya. Sai yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin, wato idan kuka yi haƙuri shine mafi alkhairi ga masu haƙuri. To shine yake tambaya cewa to idan mutane suka yi gulmarka ko suka ɓace ka sai ka yafe, sun sani ko ba su sani ba, to malam kai ma ka yi ma wasu hakan ba su sani ba balle su yafe maka, kai kuma saboda kunya ba za ka iya faɗa musu ba. To a nan kai ka yafe haƙƙinka ga mutane, kai kuma wato na wasu lodin haƙƙin yana kanka, kuma Allah bai yafe maka haƙƙin wasu ko wani da ke kanka ba. To a nan ya halatta ka yafewa idan an je lahira, idan wasu sun nemi haƙƙinsu a kanka, to kai ma kana da haƙƙinka akan wasu. Ina fatan an fahimci tambayarsa. Ce to yana magana ne akan yafiya ga wanda ya yi wa wani ba daidai ba, musamman abin da ya shafi ɓatanci da gulma. Shi an yi masa ya yafe, to shi ya yi na wasu ba su san ya yi ba, ba zai iya gaya musu ba, ballantana su yafe masa. To kuma ga shi haka Allah ba zai yafe masa ba tunda haƙƙin wasu ne. To shin zai iya haƙuri da yafewa shi ma kiyafa nashi, saboda an je can kaga sai a yi musanya. Idan an ce ana bin shi ma ce yana bin wasu. To kamar yadda ya faɗa, ita yafiya abu ne mai kyau, kuma Allah shine ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Har kullun idan ka yafe to Allah ya fi son haka, ya fi son a yafe. Idan mutum yayi gulmar wani ko ya je ɓata shi, to ba sharadi ba ne sai ya je ya gaya masa cewa na yi gulmar ka, ko ka je gaya masa na ɓata ka, ko na je na yi da kai, ko na faɗi maganganu iri kaza kaza a kanka. Ba sharaɗi ba ne. Saboda in aka ce sai an kawo wannan a cikin sharaɗi, to lalle za a yi ta da husuma ne da rigima, maimakon a kashe ta. To wani lokaci a lokacin ma ne kamar aka zuba mata fetur. Idan da akwai yar dama da ake haɗuwa a gaisa a yi mutunci, to ka je ka ce ai jiya na zazzage ka, ko na ɓaɓɓace ka, ko na je na yi maka ƙarya, na yi kaza na yi kaza, ka yafe min. To daga lokacin kuma shikenan an ɓata wannan ‘yar alaƙar da take akwai. Ba sharaɗi ba ne. Abin da dai kawai ya kamata, duk inda ka san ka je ka ɓata shi, sai ka je ka gyara shi. Waɗanda ka san ka gaya musu wasu maganganu marasa kyau a kansa, to sai ka je kuma ka same su Cikin dabara, cikin hikima, ka warware abin da ka faɗa jiya ko shekaran jiya ko kake faɗa a baya, sai ka warware ka faɗa abin da ya dace ka faɗa mai kyau. Ce mutumin nan kaga da farko mutane ba sa gane shi, suna kaza kaza kaza, za ka ga ana faɗar maganganu a kansa, amma daga baya na gane mutumin nan shi duk ba haka ba ne. Ka dawo ka wanke shi tas. Saboda haka kai da ka ɓata kai ka sanya za ka gyara. So ba sharaɗi ba ne sai shi ka je ka same shi gaba da gaba ka gaya masa cewa ka yi gulmarsa, wannan ba sharaɗi ba ne. Saboda haka idan ka gyara shi sai ka nemi kuma yafiya ta Ubangiji subhanahu wataala, domin bayan laifi da kai masa shi ma Allah ka yi masa, tunda Allah ya hana abin kai, da abin da Allah ya hana kai ko da ya shafi haƙƙin wani, sai ka nemi gafarar shi ma Allah ɗin. In ka nemi gafararsa sai ya yafe maka shi kuma daman cewa ya ku nemi gafara in gafarta muku, ku nemi gafara ta in gafarta muku. Saboda haka sai ya nemi yafiyar Ubangiji, shi kuma Ubangiji sai ya yafe masa. To yake cewa wasu daga cikin waɗanda aka iya yi wa zai zama kayi masu laifin, wasu ma sun mutu. Da yake cewa gulma da ɓata mutum ko cin mutuncin mutane, idan mutum ya aikata su daga baya sai ya ji wa'azi yana so ya gyara. To amma waɗanda aka yi wa wasu sun mutu, wasu kuma in ya nufi ya yafe masa rikici ne zai tashi. To ya zai yi? Shi ne abin da muka faɗa, wanda ya rasu shi ma haƙƙinsa yana nan, sai ka yi ƙoƙari shi ma ka gyara shi yadda ka ɓata shi, ka yabe shi yadda ka soke shi, ka faɗi alherinsa yadda ka faɗi sharrinsa. Inda ka san ka je ka ɓata shi ko mutanen da ka san ka je ka ɓata shi a wajensu, sai ka je ka same su ka gaya musu cewa cikin hikima cewa mutumin nan ashe ba a gane shi ba ne kaza kaza kaza, kai ka san da yadda za ka faɗa. Saboda haka in ka kuma yi wannan sai kuma ka nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala, shi kuma Ubangiji sai ya yafe maka tsakaninka da shi abin da ka yi na saba masa. Wannan shine hanyar da ake bi, amma ba cewa akai ka je ka samu mutum gaba da gaba ka gaya masa ba. Kuma yafiya ɗin nan ita ce dai yadda Allah ya ce din dai shefa alkhairi, to shefa alkhairi din ba ta yadda za a iya zama koma baya. Yadda Allah ya ce wala in sabartum lahu khairul lisabirin, kuka yi haƙuri ya fi muku alkhairi, to ya fi alkhairi din. Man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, wanda dai yayi afwa ya gyara tsakaninsa da wanda suka bata, to ya zo in ji Allah ya ce ladansa yana wajena, ya zo ya karɓi ladansa. To wannan yana nan a haka, ba zai taɓa canzawa ba. Sai kuma wani da yake tambaya game da azumi, ya ce a bara ya sha azumi wajen guda 17, bai samu ya rama su ba, gashi bana wani azumin ya zo, sai gashi ma bana da kyar yayi guda 10, yayi guda 12 saboda ciwon ya hana shi. To shine yake cewa me ya kamata yayi. To dama shi mara lafiya, marasa lafiya iri biyu ne. Akwai mara lafiyar da yake sa tsammanin waraka daga rashin lafiyarsa, wata rashin lafiya ce ta same shi amma yana neman maganinta kuma yana ga alamar rashin lafiyar tana ɗan raguwa, kaga akwai yiwuwar ya warke gaba ɗaya. To wannan zai jira har sai ya warke sai ya rama, ko guda nawa ya sha, ko da na wata guda ne. Idan har alamar waraka tana bayyana a jikinsa, to wannan zai jira har lokacin warkewarsa sai ya biya. Shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda duk daga cikin ku ya kasance mara lafiya ko yana halin tafiya ya sha azumi, Allah ce to sai ya biya a wasu kwanakin daban. To wannan shine hukuncin wanda ba shi da lafiya, rashin lafiyar da yake sa tsammanin zai warke. To wannan ba zai ciyar ba, ko da kuwa azumin gaba ɗaya ya sha, sai ya jira lokacin da ya warke sai ya rama. Sai kuma mara lafiyar da ya cire tsammanin samun waraka, ko aka gaya masa cewa likitoci suka sanar da shi cewa wannan rashin lafiyar taka sai dai lallaba, amma maganar ya warke gaba ɗaya ya dawo kamar da ba zai yiwu ba.
Ya ji haka a tare da shi cewa kullum alamar dai ana samun dai ɗan relief ne, amma ba wai alamar warkewa ba ce tare da shi, ta zama masa chronic. To wannan shine zai ciyar idan yana da halin ciyarwar, yana da abin da zai ciyar da miskini a madadin kowace rana ɗaya da ya sha. Kaga azumi idan kwana 29 ne, zai ciyar da miskini 29. Idan kuma kwana 30 ne, miskini 30. To wannan su ne alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu masakin, wanda ba za su iya yi ba saboda yana wahalar da su. Mara lafiyar da ba zai iya yi ba saboda rashin lafiyarsa ta kai matakin da ba zai taɓa yin azumi ba, ko tsufa ko gajiya. To wannan sai ya fanshi azuminsa da ciyar da miskinai kamar yadda Allah ya ce fidyatun ta'amu masakin, da ciyar da mabukata. Shine ka ba mutum abincin da zai ci a zama ɗaya ya ƙoshi, ko ka ba shi abin da zai je ya dafa ya ci ya ƙoshi. Idan ka ba shi dafaffe shi kenan ka taimake shi, amma ka ba shi abin da zai ci ya ƙoshi. In ka ba shi abincin rana ko ka ba shi abincin dare ya ci ya ƙoshi, gobe ma haka, to shi kenan ka biya waɗannan azumummuka da ake bin ka. Saboda haka ya danganta da rashin lafiyar shi mai rashin lafiyar. Dan rashin lafiya ce da yake sa ran waraka, ci gaba da neman magani, Allah ya bashi lafiya kuma Allah ya bashi ikon biyar abin da ya sha. Sai kuma tambaya ta ƙarshe da yake tambaya game da wato sallah a haramai ne, musamman ma haramin Makka. An san yadda yake cika turmutsutsin mutane, to kuma an san cewa ba a son masallaci ya bari ana tsallaka gaban sallarsa. Akwai ma waɗanda aka ce in suka tsallaka maka sallah, sallaka ta ɓaci. A wajen wasu daga cikin malamai sai ta ɓaci. Daga ciki akwai mace wacce take baliga, idan ta tsallaka sallarka baka sa sutura ba, a gurin wasu daga cikin malamai cewa sallarka ta ɓaci, saboda hadisin yaqta'u salatu rajul al-mar'atu wal himaru wal kalbu al-aswad. To yake tambaya game da waɗanda suke zuwa umara, musamman a irin wannan lokaci da ake cunkoso, ce a haramai ne ko a haramin Makka da wahala ka iya samun inda za ka yi sallah wani bai tsallaka maka sallah ba ko wata bata tsallaka maka sallah ba. Za ka iya yin ka, amma wani lokaci sai dai kawai kaga sun faɗo gabanka, ko kuma kawai wata ta zo ta tsiri yin sallah a gabanka. To dama ita shari'a abin da take ɗorawa mutane shine abin da za su iya. Allah yana cewa fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye dokokin Allah gwargwaron yadda za ku iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba Allah bai ɗorawa rai sai abin da zai iya. Duk abin da mutum ya fi ƙarfinsa ba zai iya ba, to Allah bai ɗora masa shi ba tun farko ma. Don haka idan mutum ya zo sallah a masallaci mai alfarma na Maka misali, ba kamar yadda wasu malamai suke cewa ba a sa sutura ba, a'a, sutura babu wani hadisi sahihi da ya keɓance haramaini, babu hadisi sahihi da ya inganta. Akwai hadisai da ba su inganta ba da suke cewa banda masallacin Makka, wato masallacin Ka'aba, amma ba su inganta ba. Saboda haka hadisan sutura sun shafi ko ina da ina, har masallatan nan guda biyu masu alfarma. To amma akan zo wani yanayi da ba sutura ba, ko me zaka sa sai an wuce ta gabanka saboda cunkoso da turmitsetseniya. Kai ma kuma ba ta yadda za a yi sai ka wuce ta gaban wani mai sallar, saboda za a zo babu wata hanyar da za ka wuce, kai kuma ba abin ka tsaya cak ba, babu magana tsayuwa cak. Wani lokaci dawafi ma kuke yi, akwai wanda za su zo su tsari sallah a gaban masu dawafi kan hanyarsu. To kaga ba za ka dakata da dawafi ba, saboda wasu ne a bayan ka, kai ma da zarar ka tsaya tun kuɗa ka za yi. Haka dole ne kai ma ka ci gaba da zagayawa. To a irin wannan yanayi da shi wanda ya zo yake sallah, idan har babu gurin da zai yi sallah sai nan, duk inda ya je ba zai samu gurin da zai samu sallah ba sai a nan ɗin, to kuma nan ɗin za ki ta gabansa, to babu komai, abin da zai iya yi kenan. Shi ma mai wucewar Ba shi da wata hanyar wucewa sai nan, shi ma babu wani abu a kansa. Amma a karan farko ne ka yi iya bakin ƙoƙarinka na kaga ka nemi inda za ka yi sutura ɗin. Idan ka samu to shi kenan, ba daidai ba ne ka yi sallah inda za a riƙa wuce ma ta gabanka. Amma in baka samu ba, ko kana tsakari wasu suka faɗo gabanka, wannan ba zai zama laifi gare ka ba, kuma ba zai cutar da sallarka ba insha Allah. Bismillah, mu ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون.
Na'am, akwai tambaya ta ƙarshe da ban ansa ba. Wani ne yake cewa mutum ya shigo masallaci sai ya samu wani yana karatun Alƙur'ani, shin zai masa sallama ko kuwa ba zai yi ba? Zai masa sallama. Babu wani nassi da ya nuna cewa dan mutum yana karatun Alƙur'ani ba za a masa sallama ba. Za ka yi masa sallama, shi kuma zai ansa maka. Yayin da yake tsakiya da karatun aya, ya kai ayar, shi kenan sai ya tsaya ya ansa maka, sai ya ci gaba da karatunsa. Ai ba a hana shi magana ba, ba a hana shi yin wata magana ba dan yana karatun Alƙur'ani, ko an hana shi? Babu wanda aka ce an hana shi. Saboda haka in ya ɗauko aya bai kai ƙarshen ta ba kai sallama, sai ya kai ƙarshen ta, sai ya ansa maka sallamar, shikenan. Idan ya zanto mai sallah ma an halatta aiwa mai sallah, wanda shi an hana shi wata magana ma wanda ba ta da alaƙa da sallarsa, amma an halatta a yi masa sallama. Anas dan Malik yana cewa muna shigowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, mai masa sallama ya ansa mana ta hanyar ishara da hannunsa. Annabi sai ya daga hannunsa ya yi mana alamar ansa mana sallamar sa yana sallah. To idan ya zanto mai sallah da ba a yadda ya wata magana a cikin sallarsa ba sai wacce take da alaka da sallarsa, amma an yadda a yi masa sallama, to kaga min babu aula wanda shi an yadda ya yi magana ba a cikin sallah yake ba, shi min babu aula a yi masa sallama a ansa. Wasu ma sukan ce wai hatta mai cin abinci ba a sallama a masa sallama. To wannan koda wasu sun faɗa, magana ce marjuhiya, marar ƙarfi, marar dalili. Me zai hana dan kana cin abinci ka ce ai akwai loma a baki na ka ta shaƙe ni? Ai ba a ce lalle lokacin da aka yi sallamar ba sai ka ansa nan take, koda da loma a bakinka. A'a, haɗe lomarka, ai ba ta zama a bakin ba dai, ko minti nawa za ka yi kana tauna ta, sai ka haɗe, ka haɗe, sai ka ansa sallamarka. Wannan shine magana rajiha. Kuma kun san cewa ita sallama wanda zai yi ta mustahabbi ne, ba dole ba ne, amma kai da aka yi wa sallama dole ka ansa. Shi ta bai da sallama wajibi ce, fardun ne kifa'i. In kuna da yawa wani ya zo ya muku sallama, to dole ne a samu daga cikin ku dai wani ya ansa sallamar. Idan ɗaya ya ansa daga cikin ku, shikenan ya ɗauke wa sauran. Idan kuma dukan ku kuka yi biris kuka yi shiru, to dukkan ku kun zama mai laifi, masu laifi. Saboda haka raddu salam haƙƙi ne daga cikin haƙoƙin musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Cikin haƙoƙin musulmi akwai raddu salam. Allah yana cewa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Yayin da aka gaishe ku da wata gaisuwa, gaisuwa a musulunci babu kamar assalamu alaikum. To fahayyu bi ahsana minha, ku mayar da gaisuwar da tafi wadda aka yi muku, aw rudduha, ko kuma yadda iya wadda aka yi muku. Alal aqalla dai idan baka bashi fiye da wanda ya baka ba, to kada ka kasa yin kamar yadda ya maka. Saboda haka wannan haƙƙinsa ne. Don haka dan kana cin abinci ko kana karatun Alƙur'ani, wannan haƙƙin nasa ba zai sare ba, yana nan a matsayin haƙƙinsa. In ya ce da kai assalamu alaikum, to lalle za ka mayar masa da sallama, ko da bayan ka haɗiye lomarka ko kuma bayan ka kai aya inda za ka tsaya, sai ka bashi ansa. Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin Lakum fiha mata, wato babu laifi a gare ku an tadkhulu buyutan, ku shiga gidaje, ghaira maskunatin, wadda babu kowa zaune a cikinta, lakum fiha mata'un, kuna da abin amfani a cikin su, ko kuma kuna da kayayyakin ku a cikin su, kamar yadda a jiya muka yi bayanin waɗannan ma'anoni guda biyu. Allahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Allah yana sane da abin da kuke boyewa, kuke bayyanawa da kuma abin da kuke boyewa. To wannan ayar tana nuna wajabcin neman izini, tana ƙara nuna mana wajabcin neman izini, domin a nan da Allah ya ce laisa alaikum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum, ba ku da laifi ku shiga gidajen da ba wani a zaune a ciki, fiha mata'un lakum, kuna da abin jin daɗi ko kuna da amfani a cikinsa. Wannan yana nuna an yi maka sauƙi, rukhsa ce aka baka, sauƙi ka samu da cewa idan gida babu kowa da yake mazaunin gidan, to kana iya shiga ba tare da kayi sallama ba, saboda illatul wujub din, abin da zai sa dole kai sallamar babu shi, shine samun mazauna wannan gida. Kaga yana nuna kenan in akwai abin da suke mazauna wannan gidan, to ba ɗauke maka wannan laifin ba. Saboda haka wajibi ne kai sallama, wajibi ne ka kuma nemi izini yayin da ka zo shiga cikin wannan gida, wanda yake nuna maka wujubul istizan, wajabcin neman izini yayin da aka zo shiga cikin gida. Sannan fadar Allah subhanahu wataala da ya ce wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da kuma abin da kuke boyewa. Wannan shi ma wa'idi ne, wato narko ne Ubangiji subhanahu wataala yake alkawarin sa, yana alkawarin narko ga wanda yake aiki da wannan ladabtarwar da wannan tarbiyyar da Ubangiji subhanahu wataala ya bayar na cewa in za a shiga gidan mutum, zai shiga gidan da ba nashi ba, to ya nemi izini. Wala yakunu alwa'idu illa ala tarki wajibin. Dai kaga ana barazanar azaba, to ba za ta yi ba sai idan an bar wajibi ne. Inda mustahabbi ne, ba za a yi maka barazanar za a kama ka da laifi ba. Allah ya ce yana sane da abin da kuke boyewa kuma yana sane da abin da kuke bayyana wanda kuke boyewa, ma'ana zai muku hisabi akan duk abin da kuka aikata. To duka waɗannan ayoyi da muka karanta na al-istizan, na neman izini, ayoyi ne waɗanda suke muhkama, ayoyi ne guda biyu kuma dukkan su muhkama, kowace daga cikin su tana nan tana aiki, babu wacce aka shafe. Inda Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, da wannan laysa alaykum junahun an tadkhulu buyutan ghayra maskunatin fiha mata'un lakum. Waɗannan duka ayoyi ne waɗanda babu ɗaya da aka soki, saboda an samu wasu maganganu daga wasu daga cikin magabata suna cewa an shafe, wato aya ta biyu kamar ta shafe wani ɓangare na aya ta farko. Aya ta farko ta ce la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba naku ba har sai kun nemi izini. Wannan kuma ta ce babu laifi ku shiga gidajen da babu kowa a cikinsa, wato ko da ba ku nemi izini ba. Kenan waccan ayar farko ta game dukkan gidaje gaba ɗaya, wannan kuma ta keɓance wasu gidaje, daga baya an yarda cewa a shiga. Kamar ayar farko ta hana a shiga kowane gida, sawa'un akwai mutane a ciki ko babu. Sai wannan ayar kuma ta zo sai ta rage wa wancan hukunci ƙarfi, sai ya zama an ware gidajen da babu kowa a cikinsu, ko gidajen da babu mazauna a cikinsu, ko wuraren da suke wurare ne na jama'a, cewa wannan kuna iya shiga ba tare da kun nemi izini ba. To wasu daga cikin malamai sun yi amfani da kalmar nasakh ko istisna'i, kamar abin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas da Ikrima da Al-Hasan al-Basri da Muhammad ibn Shihab az-Zuhri. Sai dai magana ingantacciya daga cikin maganganun malamai cewa duka waɗannan ayoyi ayoyi ne muhkamat, ayoyi ne waɗanda suke muhkama, suna nan da aiki, suna aikin su. Dama ayar farko tana magana ne akan gidajen da suke da mazauna a cikin su, aya ta biyu kuma tana magana akan gidajen da babu mazauna a cikin su. Kaga kowace aya da ɓangaren da take magana. Haka ba su ma haɗu ba balle ɗaya ta goge ɗaya, ba su ma haɗu ba ballantana ɗaya ta shafa ɗaya. Waccan tana magana akan gidaje wanda suke da sukkan, arbabu wa sukkan, akwai masu gidan wasu suna zaune a gidan. Wannan kuma tana magana akan wasu wurare Waɗanda babu mazauna a ciki, duk da cewa tana yiwa akwai mutane, akwai abubuwan da zaka zo don ka amfana da shi, kamar yadda ajiya muka yi misalai da wurare waɗanda suke na jama'a ne, na kowa da kowa ne. Wannan ba buƙatar zaka shiga sai ka yi sallama, da zaka shiga asibiti ba sai ka yi nemi izini ba, ko da zaka yi sallama ba sai ka nemi izini ba, dan zaka shiga police station ba sai ka nemi izini zaka shigo ba, kanan zaka shiga supermarket ba sai ka nemi izini zaka shigo ba. Duk wani wuri da aka yi shi dan jama'a, to kana iya shiga kai tsaye, illa iyaka dai sallama kuma wannan wani abu ne wanda yana nan tsakaninka da duk wanda ka haɗu da shi, ana so ka yi masa sallama, amma dai neman izini bai zama wajibi a wannan wurin ba. Saboda haka ayoyin guda biyu kowace tana magana ne akan wani ɓangare na gidaje, ba kowace kuma tana da hukuncinta yana nan, babu wanda aka shafe hukuncinta. Shi yasa Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan yake cewa fa kullu wahidin min al-hukmayn hukmun fi ma'nan ghairi ma'na al-akhar. Kowanne ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen nan guda biyu yana magana ne akan hukunci da yake ɗauke da wata ma'ana ba ta ɗayan ba. Wa inna ma yustathna ash-shay'u min ash-shay'i idha kana min jinsihi aw naw'ihi fi al-fi'li aw an-nafsi. Ai ana togaciya ne idan abu ya suka zama iri ɗaya, a ce to an togace kaza, waƙa ce mutane kaza suka shigo banda wane, dukkan su mutane ne, har shi wanda kai togaciyar ka ce banda shi, shi ma mutum ne. To amma waɗannan abubuwa ne guda biyu mabambanta waɗanda ba su haɗa jinsi ɗaya ba. Fa amma idza lam yakun kadhalika fala ma'na listisna'ihi minhu. Kaga ba anan babu magana togaciya, dan kowace zaman kanta take. Shi yasa Abu Ja'far an-Nahhas a littafin sa An-Nasikh wal Mansukh shi ma ya tabbatar da cewa duka ayoyin guda biyu suna nan. Wal qawlu bi annahuma muhkamatani qawlu akthari ahli at-ta'wil. Shine maganar da yawancin malamai suka yi. Malamai da yawa sun tafi akan haka, Abu Hanifa, Ibn Atiyya cikin masu tafsiri, Ibn al-Jawzi a cikin tafsirin sa Zadul Masir, haka nan Al-Qurtubi a tafsirin sa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, haka nan Ibn al-Qayyim, afwan, Ibn Kathir a cikin tafsirin sa Tafsir al-Qur'an al-Azim, haka nan Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Zadul Ma'ad. Dukkanin sun tafi akan cewa ayoyin nan guda biyu kowace da mahallinta, kuma kowace tana nan tana aiki, babu wacce aka shafe aikinta. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Abu Dawud da Al-Baihaqi suka ruwaito. Abdullahi dan Abbas yana cewa ayatun lam yu'min biha aktharun nasi ayatul izni, wa inni amuru hadhihi jariyatun qasiratun qa'imatun ala ra'sihi an tasta'dhina alayya. Yace wata aya wadda da yawa daga cikin mutane ba su yi imani da ita ba, yana nufin ba sa aiki da ita. Imani anan yana nufin aiki da ayar, ba wai cewa ba su yadda aya ba ce. Yawancin mutane ba su yi imani da aiki da wannan ayar ba, ita ce ayatul izni, ayar da take maganar neman izini. Ya ce to ni ina umartar wane wance, ina umartar, sai ya nuna wata kuyangarsa da take tsaye a lokacin a kansa, ya ce to wannan in duk sanda za ta shigo ina cewa sai ta nemi izini. To wannan shine Alqur'ani yadda yake tsarawa ɗan adam rayuwa, yadda yake tsarawa ɗan adam rayuwa. Alqur'ani tsari ne rayuwa wanda bai bar abu babba da ƙarami ba face Alqur'ani ya zo mana da tsarin yadda zamu gudanar da shi. Zamu ga yadda Alqur'ani ya ba mu wannan ɓangare mahimmanci ƙwarai da gaske. Bangare ne na zamantakewa, ɓangare na neman izini, ɓangare ne na zamantakewa. Alqur'ani ya bashi muhimmanci har aka saukar da waɗannan ayoyi da suke bayanin ga yadda za ku yi, ga inda za ku nemi izini, ku sallama, ga inda ba sai kun nemi izini ba. Duk wannan yana nuna maka cewa tsarin addinin musulunci tsari ne da yake ya gamo komai da komai, ya tattaro kowane irin abu. Ba kawai manya-manyan abubuwa musulunci ya zo ya magana a kansu kaɗai ba, a ya yi magana a kan dukkan wani abu da ya shafi rayuwar ɗan adam. Shi yasa Salmanul Farisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu ba wanda bai koyar da mu shi ya zamu yi ba, hatta shiga ba haya, hatta yadda zaka yi tsuguno, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da bayanin yadda zaka yi tsuguno, kakka kalli alƙibla, kakka ba da baya, sannan kuma ga abin da zaka ce in ka zo shiga, in ka zo fita, ga abin da zaka ce, ga yadda zaka yi tsarki, ga shi, ga shi, ga shi, duk Sai da musulunci ya zo ya bayaninsa. Saboda haka kaga ashe babu wata mu'amala babba da za a ce babu ruwan musulunci a cikinta. Saboda haka za mu ga cewa a yadda musulunci ya ba wannan gaba ta neman izini muhimmanci, ba don kuma saboda a tsare alfarmar gida, saboda a tsare wa mutane alfarmarsu, kada ya abinda mutane za su cutu, kada a je a jefa mutane cikin damuwa yayin da ka auko wa mutum ba tare da saninsa ba, yayin da ka yi masa bazata kawai ka faɗo gidansa, babu shakka za ka cutar da shi, kuma za ka ga wani asirin da ba zai so ka gan shi ba, za ga wata al'aurar da ba zai so ka ganta ba. A nan idan aka ce al'aura, kakka ɗauka kawai ana magana al'aura ta tsiraici. A'a, dukkan wani abu da yake na asirin mai gida da ba zai so wani baƙo ba da izininsa bai zo ya gani, to al'aurarsa ce. Saboda haka al'aura ta ƙunshi dukkan wani asiri, dukkan wani asiri da yake cikin gida. Kana iya cewa abincin da yake ci al'aurarsa ce, suturar da yake sawa al'aurarsa ce, kai hatta kayan da yake, kayan alatu da ya zuba a gidansa, kayan amfanin gida, dukkansa al'aurarsa ce, dukkansa asirinsa ne. Saboda haka kada ka shigar masa ba tare da yardarsa ba. Ka je ka same shi yana tsaka da cin wani abincin da baya so ma a san yana cin abinci irin wannan. Da ya zama wani ɗan ƙwambo ne a waje, yana ɗan abin nan, a gida kuma yana ɗan cin wasu abubuwa haka. Ka duro masa, kaga a shi ma wannan ne a cimar ka, kaga a lokacin ba zai ji daɗi ba. Eh, a waje yana ce maka ni ba na cin kaza kaza, duk abin da aka ci ni kaza kaza, shi kuma a gida abin da yake samu ya ci, masha Allah. To kawai sai ka faɗo masa ka gani, kaga ba zai ji daɗi ba. To saboda haka abincinsa al'aurarsa ce, kayan da yake sawa na kayan amfanin gida, shi kansa wannan asirinsa ne. Wani ba zai so ka ga makwancinsa ba, ba zai so ba. Wani kuma zai so in zai yi baki kafin ya zo ya ɗan gyaggyara gidan, ya ɗan gyaggyara abubuwa, ka kauda wanda ya kauda wanda ya kauda wanda, musamman mata. To kawai haka nan ta ga wata faɗo mata kawai kwatsam ba tare da shiri ba, ga kaya kwatsam a cikin gida, ga wannan, ga wannan, ga wancan, ba ta ji daɗi ba. Da yau ta sanar da ita, ta nemi izini, wataƙila za ta kikkintsa, ta kakkauta da wasu abubuwa yadda za ta zama jin daɗin tarbar baƙonta ko baƙuwarta. Saboda haka wannan ma al'aura ce. Don haka kakan cewa al'aura anan kawai ana nufin al'aura ta jiki kaɗai. Kai hatta yanayin zuciya, hatta yanayin zuciyar mutum. Mutum wataƙila yana tsaka da yi wa matarsa faɗa, an ɓata masa rai, kawai ka duro, wanda shi ba zai so haka ba, ba zai zo ka zo ka same shi yana yi wa matarsa faɗa ba. Saboda haka kaga wannan shi kansa wani asirinsa ne da ba zai so a tona masa ba. Wataƙila an masa wani abin da har ya sa shi zama yana kuka saboda ɓacin rai, yana cikin wani ɓacin rai yana kuka, kawai sai kwatsam ka shigo masa. Da shi kuma a waje mutum ne mai barazana, amma gashi nan yana kuka, bai shirya ba, ka faɗo masa gida. To duk irin wannan kai za ka ɗauka kamar ba komai bane, amma zai iya taɓa zuciyarsa. Saboda haka hatta albashairun nafsiyya, albashairun nafsiyya su ma abin kulawa ne yayin da za ka zo wa mutum ka abin da shi yasa za mu ga Alƙur'ani ya zo da tsare-tsaren da zai tsara mata waɗannan abubuwa, saboda kada a bar wani abu da zai kawo wa wani ɓacin rai ko da zai kawo wani hatsaniya ko rashin fahimtar juna ko ta rigima tsakanin mutum da ɗan uwansa. Duk sai aka yanke waɗannan hanyoyin da za su iya kaiwa zuwa ga wannan, a samu wannan. Sannan uwa uwa abin da ya shafi ita kanta al'aurar ta jiki, wani daga irin wannan zai zo ya faɗa idan sai ya je ya ga abin da zai zama masa fitina a rayuwarsa, kuma fitina a rayuwarsa. Tunda wani lokaci daga ido ne, kamar yadda za mu zo ayar gaba, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Idan nan shi yake farauto abubuwa, da ƙarshe kuma za su zo su zama mutum alaƙaƙai, su yi sanadiyyar faɗa wasu halaka. To idan aka ce babu izini, kawai faɗo wa mutane ake yi kamar yadda da ake a jahiliya. Jahiliya kawai sai dai mutum ya ga tsaye, mutum tsaye ƙeƙam a samansa, ƙila yana tare da iyalinsa, saboda ka sai dai ɗaga kai kawai gan shi ya zo, ya ce ya zo gurinsa ne. Babu neman izini balle sallama, babu. Musulunci ya zo ce duk ba wannan, duk babu wannan, saboda kan ana barin wannan ƙofar shaidanu ne za su shigo, kuma in suka shiga ɓarna za su yi ba kaɗan ba.
Amma a yanzu fahimtar mu da waɗannan abubuwa, mu musulmi ne da muke karanta Alƙur'ani kuma muna ga yadda Alƙur'ani yake tsara irin wannan zamantakewa, amma fahimtar mu daga waɗannan abubuwa duk ta disashe. Fahimtar mu duk ta disashe, babu ita. Mutum zai iya auko maka gida a kowane lokaci, duk sanda ya ga dama, da daddare ko da rana, kuma ya zo ya ta buga ƙofa, ya ta buga ƙofa har ya dame ka, ka tashi ka buɗe ba don kana so ba. Ko kuma ƙofar ka a buɗe take, sai dai ka ji shi kawai, ce ga wani nan ya zo, ko kuma kawai ka gan shi tsaye a kanka. Sai dai ka gan shi tsaye a kanka, ka so ka ƙi ko ka so. Wanda wannan ya saba wa duk abin da waɗannan ayoyin suke karantarwa. Babu izini, babu sanarwa. A yau muna da hanyoyin isar da waɗannan saƙonni na sanarwa cikin sauƙi, wanda a da can lokacin da ayoyin suke sauka ma babu su. A da sai ka zo ma sannan ka nemi izinin, amma yanzu kana iya neman izinin ma baka zo ba. Kafin ka zo ma kana iya neman izini, kana iya ɗaga waya ka buga, kana iya aika saƙon ko ta kwana, kar ta kwana, duk kana iya wannan. Amma maimakon ka yi amfani da wannan damar, a'a, sai dai mutum kawai ya ji shi, ya ji ka garam, ka zo masa, kuma ya ce yana da wani uzuri, rai ya ɓaci. Kaga kai ka ƙi aiki da dokar da Allah subhanahu wataala ya sa, domin kana ganin wani ɗan ƙanƙanin abu ne, ba sai an yi aiki da shi ba. Neman izinin da aka ce ka ƙi ka nemi izinin, amma kuma kai ka zo, Allah yana cewa idza qila lakum irji'u farji'u, in an ce ku koma, ku koma, ka ƙi yadda ka yi aiki da wannan ba. To yayin da muke ganin abubuwa irin wannan suna faruwa, kuma suna iya zama sanadiyar yanke zumunci, suna iya zama sanadiyar samun saɓani da rashin jituwa tsakanin masoya, abokai, ‘yan uwa. Mutum ne ba da izini ba sai faɗo ma ɗan uwansa a lokacin cin abinci, kuma ya ce sai an ba shi abinci. Bai san zai zo ba, ya faɗo masa a daidai lokacin cin abinci, kuma ba ba shi abinci bai ji haushi. Ko ya zo tsakar dare kuma ya ce yana son a ba shi gurin bacci. Kawai ya taso da ƙauye ya zo, bai sanar da kai ba komai, sai ganin shi kai da ledarsa. To ka nemo duk inda za ka je ka kai shi ka saukar da shi. Wannan ya saba wa tarbiyyar da Alƙur'ani yake ba mu a nan, ya saba wa da tsarin da Alƙur'ani yake ɗora mu akai. A yau wasu al'ummomi da muke gani, musamman al'ummomin yamma, muna ganin su da wasu tsare-tsare, wasu muna musu dariya, wasu kuma suna birge mu. Wasu tuni musulunci ya zo mana da su, amma muka yi watsi da su, ba mu ɗauke su a bakin komai ba. Wasu kuma da za su zo suna birge mu, musulunci ba bai yarda da su ba. Amma tun da bature ne yake yin abin sai ya birge mu. Kana da maƙoci, ba ruwanka da shi, ba ruwanka da kai, ba ruwan shi da kai, ba ruwanka da shi. Saboda haka ka zo ya wuce, ka wuce ya wuce, ba mai ɗaga ma wani hannu, ba mai kowa sallama. Damuwarsa da daɗinsa duk bai dame ka ba. Wannan rayuwa ce ta mutanen yamma da za a iya zama shekara da shekaru ga ƙofa ga ƙofa, amma ba wanda yake kula wani, ba wanda yake damuwa da wani, ba wanda ya san rayuwar wani. Wani ma yana iya mutuwa a cikin gidan nashi shekara da shekaru ba san ya mutu ba, saboda ba wanda yake zuwa gunsa, ba zuwa gun kowa. To irin wannan rayuwar ta banza da wofi tana shigowa cikin al'ummar musulmi, yayin da kuma irin waɗannan ladubban su kuma ana yin watsi da su. Saboda haka a tsari na musulunci ana neman izini. Idan a da can babu hanyar da zaka iya neman izini kafin ma ka zo, to yanzu akwai ta, wanda kamata yayi ƙara taimaka mana wajen bin wannan tsarin na Alƙur'ani. Wannan hanyoyin da ake da su na zamani na sadarwa kamata yanzu su ƙara mana ƙarfin gwiwa yadda za mu kiyaye waɗannan dokokin na Alƙur'ani. Ai ba a banza ba Ubangiji ya sa su. Saboda haka na san da zuwanka, ka sanar da ni. Saboda haka ba ni da damuwa in akwai wani abu da zan shirya maka, akwai wani abu da kake so a wajena tanadan maka, Duk ka bani wannan damar. Amma yayin da kawai ka auko min, ka san wasu wani lokaci sai a ce kawai mu je, in yana nan shikenan, in baya nan shikenan. Haka kawai za a ce, a kawai bari mu je, mun same shi mun yi sa'a. Ba ruwansu da wannan hairayi za su same shi. A zamanin nan, musamman a ƙasarmu waɗanda suka fi shan wahalar wannan malamai, ko kun sani, malamai sun fi shan wahala a wannan, saboda shi ƙofar malami gani ake kawai a buɗe take, kamar police station. Duk sanda ka ga dama kawai ka je. Ba a ɗauke shi shi ma mutum ne yana da buƙatunsa ba, yana da wasu ‘yan uzurorinsa, a'a, shi ai malam ne. Saboda haka koyaushe za a iya zuwa a ƙwanƙwasa masa gida a ce an zo da tambaya, an zo a kawo wani koke, an zo ya raba wata rigima. Wannan ba daidai ba ne. Idan Annabi sallallahu alaihi wa sallama kansa, wanda Allah ya aiko shi ne zuwa ga duniya, shi ɗan aike ne zuwa ga kowa. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ce ni manzo ne zuwa gare ku duka. Amma duk da haka aka hana a yi masa irin wannan dirar kawarar. Aka hana a zo a auko wa gidansa ba tare da izini ba, ko a zo ana ta yi masa sallama, ko ana ƙwanƙwasa gidansa, ko ana kiransa. Allah ya hana, ce ai haƙuri har sai ya fito. In bai fito ba, ba za a fito da shi da ƙarfi ba. To yanzu malamai musamman a ƙasar nan, saboda al'adu, saboda al'ada, wasu ƙasashen ba za ka samu irin wannan ba, amma mu saboda al'ada da malami kullum yana soro, saboda haka duk wanda zai shiga gidan ba sai ya wuce ta gabansa, za ka kowane available yake. To sai yanzu da rayuwa ta canza, abubuwa suka canza, su kansu malaman ba irin wancan da soro ba ne yanzu. Malami ne ko ma'aikaci ne a jami'a, ko ma'aikaci ne a wata babban jami'a, ko ma'aikaci ne na gwamnati, shi ma yana da 'yan kujuba kujubarsa da 'yan matsalolinsa na rayuwa na yau da gobe. Saboda haka shi ma kamar kowa yake, yana da wannan haƙƙin. Idan kana son ka je masa wata ziyara ko ka je masa wata matsala, to ka nemi izininsa, shi kuma ya duba ya ga wanda lokaci ya kamata ya baka. Amma ba kawai ka yi masa irin wannan dira ba, ka ce ai shi malami ne, kuma idan bai saurare ka ba ka koma ka zage shi, ka ce wulaƙanta mutane yake. Wani ma zai iya zuwa ya kafa kyamara ya fito ya zazzage malamin, ce ya je ya wulaƙanta shi, ya je ya ƙi saurarensa, ya je ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, shi kuma bai ma san da zuwansa ba. Wanda wannan ba daidai ba ne. Mu duba mu ga yadda Alƙur'ani yake aje mana manhaj hayat cikin wannan ɓangare na rayuwar zamantakewa. Kuma Alƙur'ani ya bata wannan inaya, al-istizan, al-istizan, wanda yake nuna maka cewa musulunci ba ƙaramin addini ba ne, ba taɓa addini irinsa ba, da bai bar ƙaramin abu da babba ba sai da ya sanya wa ɗan adam yadda zai tsara shi. Kuma kana sauka daga wannan layin ka shiga cikin matsala. Kana sauka daga wannan layin da Ubangiji subhanahu wataala ya tsara, to ka shiga cikin matsala kuma ka sawa cikin matsala. Saboda mu dawo mu riƙe al'ada da musulunci ya zo mana da su, za mu ga kyakkyawar rayuwa a tsakaninmu, kuma za mu fahimci juna. Mu saki wasu abubuwa na al'adu wanda ba su da asali, ba su da tushe, mu sake su, kada mu riƙa sa su su ne ma'auni da za mu gane an girmama mu ko ba a girmama mu ba. Wannan ba shi ne ma'auni ba a musulunci. Ka ɗauki ma'aunin girmamawa a musulunci daban, ma'aunin da al'ada kuma take nuna girmamawa ne shi kuma daban. Al'ada idan ta ci karo da abin da yake koyarwa ce ta addini, to sai a aje ta. Amma abin takaici, tsare-tsaren da addinin ya zo da shi ba shi muke aiki da shi ba, muna ɗauko wasu waɗanda suka ci karo da addinin kuma su muke so mu maida su zama cikin rayuwarmu ta yau da gobe. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba bayan ya kawo maganar hukuncin al-istizan, neman izini, sai ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ka gaya wa mu'minai su rintse ganin su, wa yahfazu furujahum, su tsare al'aurarsu. Zalika azka lahum, wannan shine mafi tsarki gare su. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, lalle Allah masanin abin da suke aikatawa ne.
A nan za mu ga akwai alaƙa mai ƙarfi da ayar al-istizan ko ayoyin al-istizan waɗanda suka yi magana akan neman izini, da kuma wannan ayar ta mutum ya kame ganinsa, ya rage kallonsa. Saboda me yasa aka ce an ce a nemi izini? Kamar yadda Annabi ya ce inna ma ju'ila al-istizan min ajli al-basar. To sai maganar albasar din ta zo, shine abin da ya shafi ganin. In an baka izini ka shiga, to ga wani ladabi har ila yau da shi ma zaka kula da shi, ko a lokacin da ka shiga, ko kafin ka shiga, ko kuma ko ina ne kake rayuwa. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul lil mu'minina, ka ga wa mu'minai, ka ga wa mu'minai, saboda su ne ake gaya musu su ji, su ne suke aiki da abin da ake faɗa musu, su ne suke aiki da dokokin da ake ba su, kamar yadda muka faɗa a waccan ayar da ta gabata. Muminai su ne suke karɓar umarni daga Allah su yi aiki da shi, amma wanda ba mumini ba bai ma yarda da abin da ake gaya masa na dokar ba, ballantana ya aiki da shi. Shi yasa Allah yake gaya wa, yake cewa a gaya muminai, kuma sannan cewa a gaya muminai dan a nuna musu cewa aiki da wannan umarnin da ya ba su wani abu ne da zai ƙara haɓaka musu imaninsu, zai ƙara sa imaninsu ya hauhawa, saboda dukkan wata aya da za ta sauka wacce ke ɗauke da umarni ko hani, idan mumini ya karɓe ta ya aiki da ita, to imaninsa ne ya ƙaru. Idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Saboda haka duk wani mumini yayin da ya ji umarnin Allah subhanahu wataala ya aiki da shi, to imaninsa ne zai ƙaru. In ya ji hani ya kauce ba abin da aka hana shi ma, imaninsa ne zai ƙaru. To aka ce ya ghuddu min absarihim, su rintse idanunsu, su rintse ganinsu. Ba yana nufin su rufe shi rubba, a'a, su rage sakin ganin haka sakaka ba linzami. Saboda albasar ita ce hanyar da tafi kowace hasar da tafi kowace kai abu zuciya da wuri. Saboda shi ido zai baka komai a yadda yake cikakkensa. In mai tsawo ne ka ga tsawonsa, gajere ne ka gajartarsa, mai kauri ne ka kaurinsa, fari ne, baki ne, ido ne duk zai wannan hasa ta ido ita ke baka wannan. Saboda haka za ta baka surar abu cikakkiya, sabanin sauran hawas da kake da su a gaba. Hasa ta ji za ka saurara, yanzu duk yadda za a sifanta maka abu ka saurare shi ta kunne. A ce misali a rediyo ne, a ta gaya maka abin nan mai tsawo ne, gajere ne, mai faɗi ne, mai ƙiba ne, mai kaza ne, mai kaza ne, ba daidai yake ba da a ce a kunna maka shi a talabijin ka kalla. Kana gani a talabijin sai ka ga cewa duk sifar da aka baka wataƙila ashe baka ma gano cikakkiya ya take ba. Saboda haka shi ita hasa ta gani ita ce tafi ba da abu complete, cikakken abu, cikakken abu. Malamai sun yi ta saɓani akan da ji da gani wanne ne yafi. To shi gani inda yafi ji wajen ba da sura cikakkiya, shi kuma ji inda yafi gani shi kuma yafi faɗaɗa. Za a iya baka labarin abin da ya faru shekara 500, 600, baka sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji ga yadda Annabi ya rayu da shi da sahabbansa sama da shekara 1000 da yin abin. Kunne duk zai iya kasafa wannan, amma ido ba zai gano ba. Abin da ya riga ya wuce ba zai gan shi ba, abin da ya masa nisa ba zai gani ba, amma kuma sanda zai ga abu kuma zai gan shi cikakke. Don haka kowanne wannan min haisu kamalar sura ya fi wancan, kuma min haisu a shimuliya yakan haɗa abubuwa na nesa ma ka jiyo labarin suka ɗauka, duk wannan shi kuma ya fi. To saboda haka a nan Ubangiji subhanahu wataala da yake ya san hadarin ido da irin abin da yake farautowa ya kawo zuciya, sai Allah ya magana cewa to a riƙe shi, sannan kuma ya umarni da wa yahfazu furujahum, su tsare al'aurarsu, tsare al'aurarsu, kada su yi abin da Allah ya haramta musu, kada su yi zina, kada su bari a ga al'aurarsu, kada su ga al'aurar wasu wanda bai halatta su ga al'aurarsu ba. Ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila.
Kada ma ku kusanci zina. Wannan abu ne mummuna kuma hanya ce wacce take ta munana. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Haka Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da a tsare al'aura ta hanyar kada ka bayyana tsaraicinka, kada kuma ka riƙa neman ganin tsiraicin wasu, sannan kuma ka tsare al'aurarka, kada ka sata inda bai halatta ba ta hanyar neman biya wa kanka sha'awar da bata dace ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Sahal ibn Sa'ad radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yadman li ma baina lihiyaihi wa ma baina rijlaihi adman lahu aljanna. Wane ne zai lamince min abin da ke tsakanin baki, wato abin nan ke tsakanin harshen, wato bakinsa, shine bakinsa, da abin da yake tsakanin kafafuwansa, ni kuma in lamince masa gidan aljanna. Wato wace waye zai kiyaye harshensa? Baina lihiyaihi, tsakanin gashin baki da gemu, shine harshe, baki da yake tsakaninsu. Waye zai kiyaye min bakinsa, ya kiyaye maganarsa, ya kiyaye harshensa? Waye zai kiyaye farjinsa? Ni kuma zan lamunce masa gidan aljanna. Haka nan Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Muawiya ibn Haida, Annabi yake cewa, abin da Muawiya ibn Haida yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce, qultu ya Rasulullahi, auratuna ma na'ti minha wa ma nadhar. Al'auran mu wacce ce, ina ne za mu bayyana al'auran mu, ina ne ba za mu bayyana? Annabi ya ce, ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat aymanuk aw ma malakat yaminuk. Ka tsare al'aurarka, kada ka yadda ka bayyana al'aurarka in ba ga matarka ba ko baiwarka da ka mallaka. Sai wani ya ce, ar-rajulu yakunu ma'a ar-rajul. Wani zai iya kasancewa tare da uwansa namiji, wato suna rayuwa tare, namiji ne dan uwansa, shi ma sai na kiyaye al'aurata. Annabi ya ce, in istata'ta an la yaraha ahadun faf'al. Dai zaka iya kakka yadda wani ya ga al'aurarka, to kai haka. Qultu ar-rajulu yakunu khaliyan. Sai Muawiya ibn Haida ya sake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to idan mutum shi kadai ne fa, ya iya zama tsirara zigidir haihuwar uwarsa? Annabi ya ce da shi, fallahu ahqqu an yustahya min. Ai Allah shi yafi cancanta a jikunyarsa. Haka kawai ka tube ka zauna zigidir tumbur ba komai a jikinka, ka ce wai zafi, eh ai kai kadai ne, ka rufe window, ka rufe ƙofa, to bari ka cire ka koma haihuwar. A'a, ai akwai Allah kuma akwai mala'iku, akwai mala'iku tare da kai, ka ji kunyarsu, ka ji kunyarsu. Saboda haka koda kai kadai ne, ba daidai ba ne ka riƙa zama zigidir ba komai a jikinka. To kaga wannan duk yana nuna cewa tsare al'aura wani abu ne wanda yake wajibi ga namiji da mace. A nan za mu ga cewa Allah subhanahu wataala da ya zo maganar ido ce, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, aka ƙara wata min a cikin jumlar. Amma da aka zo maganar al-furuj, wato al'aura, sai aka ce wa yahfazu furujahum, ba ce min furujihim ba. To menene hikimar faɗar min a wajen ido ko gani, a wajen al'aura ko ba a ce min ba? To shine abin da za mu tashi akan sa insha Allah gobe. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.